Ana yin amfani da past perfect tense ne domin nuna cewa aiki ya riga ya faru kafin faruwan wani abu. Jimlar da za a iya yin amfani da ita a matsayin jimlar past perfect tense za ta iya kasancewa jimla ta affirmative da ke tabbatar da magana. Sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta negative da ke musanta magana. Sannan kuma za ta iya kasancewa jimla ta tambaya, wato interrogative. Past perfect tense as affirmative sentence. Past perfect tense na affirmative sentence yana nuna cewa wani labari ya riga ya faru kafin faruwan wani abu, ko kuma ya nuna cewa wani abu ya faru kafin wani takamaiman lokaci. Ana samar da jimlar affirmative ta past perfect tense ce ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar haɗa kalmar had da kuma kalmar da ke nuna cewa aiki ya kammala. Misali, she had suffered a lot in her childhood, ma'ana ta sha wahala sosai lokacin da take ƙarama. She had washed the blanket, ma'ana ta wanke bargon. They had travelled to China, ma'ana sun yi tafiya zuwa ƙasar Sin. Past perfect tense as negative sentence. Sannan kuma ana yin amfani da past perfect tense a jimlar da ke musanta magana, kuma ƙa'idar da ake bi gurin yin hakan ita ce, wato za a fara da sanya kalmar had, sannan a sanya kalmar not, sannan daga bisani a sanya kalmar da ke nuna cewa aiki ya riga ya kammala. Misali, she had not notified me about her departure, ma'ana ba ta sanar da ni game da tafiyarta ba. She had not washed her face, ma'ana ba ta wanke fuskarta ba. I had not confronted her when I saw her, ma'ana ban tunkare ta ba lokacin da na ganta. Past perfect tense as interrogative sentence. Za kuma a iya yin amfani da past perfect tense domin yin tambaya ta hanyar bin wannan ƙa'idar, wato ta hanyar farawa da sanya kalmar had, sannan sai a sa suna ko wakilin sunan mutumin da ya aikata aiki a cikin jimlar. Sannan daga bisani a sanya kalma wacce take ɗauke da haruffan ed a ƙarkenta da ke nuna cewa aiki ya riga ya kammala. Misali, had she finished the work? Ma'ana shin ta kammala aikin? Had your wife prepared food for the kids? Ma'ana shin matarka ta girka wa yaran abinci? Had she stayed with you? Ma'ana shin ta kasance tare da kai?